Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a hadisin da Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya rawaito yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da ni, "Iqra alayya alquran, karanta mun Qur'ani na ji." Ni kuma sai na yi mamaki, sai na ce, "A aqra'u alayka wa alayka unzil? Na karanta ma Qur'ani bayan an saukar maka?" Sai ce, "Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ai ina so na ji alqur'anin daga wajen wani na." Sai ya ce na fara karanta masa Suratu An-Nisa, amma da muka zo daidai wajen fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hasbuka al'an, hasbuka al'an." Wato Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa idza aynahu tadrifani, sai na ga idanunsa suna zubar da hawaye. Wato ayan nan kenan ta yi tasiri ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ayar tana magana da shi kai tsaye ne. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, yaya zaka suranta yanayin idan kowace al'umma muka tara su gaba ɗaya, muka zo da mai shaida a kansu, sannan waje ina bika ala ha'ula'i shahida, muka zo da kai ka zama mai shaida akan waɗannan, ya zaka suranta? Me zaka faɗa? Wani irin shaida zaka bayar a kansu? To wannan yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tasiri har ya fara kuka.